إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، dukkan yabo da godiya su ƙara tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ya raya mu zuwa ga wannan yammaci na 14 ga watan Rabi'ul Awwal, shekarar hijira yau 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga cikin garin Makka zuwa cikin birnin Madina. Wannan lissafi a yau ya zanto daidai yake da 17 ga watan Satumba shekarar miladiya 2024. Mun haɗu a wannan masallaci wanda ke kan titin Ibrahim Taiwo a nan daura da kasuwar 69 a nan cikin Doka a cikin garin Kaduna, domin ci gaba da karatu a cikin littafin Riyadus Salihin na al'imam Annawawi. Allah ya ji kansa ya gafarta masa, ya kai rahama da haske da ni'ima zuwa ga makwancin dukkan malamanmu. Mu kuma Allah ya ba mu ikon yin aiki da abin da suka karantar da mu. Kowa da bukatarsa ta alkhairi a cikinmu Allah ya biya masa. Wanda ke fama da rashin lafiya ko wata lalura ko damuwa ko matsatsi ko kunci na rayuwa ko bashi, Allah ka yaye mu kowa bukatarsa. Wanda dukkan matsala ta zama masa katutu tattare da shi, Allah ka yaye masa. Ƙasarmu mai albarka, Allah ka kawo mana sauƙin rayuwa da sauƙin kayan masarufi da kuma albarka a cikin wannan damuna da muke ciki. Mamatanmu Allah ka ji kansu ka gafarta masu. Marasa lafiyar mu gidaje ko asibitoci, Allah ka ba su lafiya. Mu kuma da muke da shi, Allah ka ƙara mana lafiya. Za mu tashi a hadisi na lamba na 15 in ban manta ba, haka ne ko 14 ne, cikin babu tauba, babi na biyu, hadisi na farko a cikin babin. Wannan shine daidai inda za mu tashi, hadisi na 15. Yau wato alhamdulillah, hadisi na 15 za mu tashi. Kuma wannan hadisi hadisi ne wanda yake hadisin Abu Huraira, kamar yadda za mu karanta kamar haka. Wa an Abi Hurairata radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama yaqulu wallahi inni la astaghfirullaha wa atubu ilayhi fil yawmi akthara min 70 marra. Rawahu al-Bukhari. Ma'ana an karɓo hadisi daga sahabin nan wanda ya fi kowa yawan hadisai ta fuskan haddace shi da kuma ruwaitosa daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wato Abdurrahman bin Sakhar, wanda aka fi sani da Abu Huraira. Allah ya ƙara ma Abu Huraira yadda, yake cewa sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, na ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ƙulu, yana cewa. Idan ka ji sahabi ya ce sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama ya ƙulu, to wannan ya nuna a gabansa annabi ya faɗi hadisin. Ma'ana ya ji ne daga bakin manzan Allah ko daga ainihin manzan Allah kai tsaye, babu shamaki tsakaninsa da annabi. Ya ce na ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ƙulu yana cewa wallahi ni ko na rantse da Allah, in ji manzan Allah. A cikin wannan akwai rantsuwa. Wani lokaci mutum zai iya rantsewa kamar yadda malamai suka ce idan yana so ya ƙarfafa magana ga mai saurarensa, in ma akwai wanda akwai wani gugguɓi-guggubin shakka a zuciyansa, to wannan rantsuwan zai iya sanyawa wannan shakkar ainihin ta kau daga zuciyansa. Kuma sai annabi yake cewa wallahi inni la astaghfirullah, na rantse da Allah lallai ni ina roƙon Allah gafara, ina cewa Allah na tuba wa atubu ilaihi, ina ce ma Allah na koma na dawo zuwa gare ka ya Ubangiji. Annabi ya ce fil yaumi, a rana naka roƙi Allah gafara aksara min 70 marra, sama da so ɗai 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 har 70. Kun ga zahirin maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta nuna cewa annabi yana neman gafaran Allah, kuma ya dage ya ɗauɗa mara, ya niyya, ya ƙarfafa niyyarsa akan haka. Sai manzon Allah ya ce ya roƙi Allah gafara, ya ce astaghfirullah wa atubu ilaihi, ko Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduk, ko.
Wani irin lafazi daga cikin dukkan lafazan da aka ruwaito daga istighfari na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace a rana nakan yi haka akthara min 70 marra, sama da so 70. Shi yasa a hadisin gaba za mu ji ya kawo 100. Kaga in ka haɗa duka hadisan biyu sai ka ce duka ma'anansu ɗaya, sama da so 70 kaga ya nuna so 100 ɗin kenan. Kamar yadda hadisin gaba, hadisin al-Agharr bin Yasar yake cewa wa anil Agharr bin Yasar al-Muzani radiyallahu anhuma ko radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama ya ayyuhan nas. Annabi ya ce ya ku mutane, tubu ila Allah, ku tuba zuwa ga Allah, wastaghfiruhu, ku riƙa roƙon Allah gafara, fa inni atubu fil yawmi mi'ata marra. Kaga wannan hadisin ya fassara mana hadisin baya cewa akthar min 70 marra kenan mi'ata marra kenan. Ina fata an gane, haka malamai suke yi, sai su fassara hadisan sai su haɗa su wuri guda. A cikin wannan babi da muke ciki, babu tauba, kun ga hadisan nan da guda biyu da malam ya kawo mana, zahirinsa yana nuna wajabcin tuba da kuma abin da muka karanta a baya na kiyaye sharuɗa na tuba ɗin, domin bai yiwuwa kana aikata abu kuma kana wasa da Allah kuma ka ce ka tuba. A'a, dole sai ka tabbatar da cewa tuban naka tuba ne na gaskiya, kamar yadda muka karanta ayoyi a baya irin su ya ayyuhal ladina amanu tubu ila Allah taubatan nasuha. Saboda haka kun ga wannan hadisi karara ya fassara mana waɗancan, ko hadisan sun fassara mana waɗancan ayoyi dangane da yadda annabin sallallahu alaihi wasallaman yake tuba. Kuma idan mutum ya tuba, a Sheikh Salih Uthaymin da ya kawo waɗannan hadisan cikin sharhin da ya Riyadus Salihin, sai yake cewa a cikin waɗannan hadisan guda biyu in muka tattara su za mu samu fa'idoji guda biyu. Ma'ana duk wanda yake tuba zuwa ga Allah, yake roƙon Allah gafara a kullum so 70 ko sama da 70 zuwa 100, to akwai fa'idoji guda biyu. Na ɗaya dai, ya samu cin nasara na yin koyi da umarnin Allah da kuma umarnin manzansa. Kaga Allah da ya ce tubu ilallah wa anistaghfiruhu wa anistaghfiru ilaihi, ko kuma faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghafara. Duk inda Allah ya magana akan istighfari kenan, in garin Allah ya waye da safe kace astaghfirullah wa atubu ilaihi so 100, da yamma ma ka faɗa haka, to ka cika biyayya, wato ka cika kyakkyawar biyayyar da aka umarce ka da ita na Allah subhanahu wa ta'ala, da kuma wannan umarni da ya zo cikin wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Sheikh Salih Al-Uthaymin ya ce da wannan ne mutum zai samu arziki guda biyu, arzikin duniya da kuma arzikin lahira. To sai dai dan adam wani lokaci in aka yi magana akan arziki, wani yana tunanin ko kuɗi za a bashi. Wato arziki ba kuɗi ba ne. Wala akwai waɗanda suna da dukiyan, suna da arzikin, suna da rufin asirin, amma matsalolin da Allah ya ɗaura musu, kai da baka da ko sisi da sai ka tashi ka shiga kasuwa ka nemo abincin da zaka ci sannan ka samu ka ci, wallahi ka fi su kwanciya hankali. Ko ka san a cikin masu arziki wanda kake gani kamar suna baka sha'awa, akwai wanda kullum baya iya bacci da daddare sai ya ɗauki ƙwaya ya sha, bai isa ya bacci ba. In ma ba zai sha ƙwayan ba, to haka zai zauna yana sake-sake ya ƙulla wannan, to yanzu fa kaffa dukiya kaza da na aika ko kaya kaza da na aika, kada fa kafin su iso abu kaza ya tashi. In canji ne, in kuɗinsa ne ya juya. Yanzu misali akwai kasuwancin da yanzu shi ke tashe yanzu a Najeriya, shine kasuwancin ka tara makudan kuɗi amma in dollars, ka aje su ba a naira ba, saboda naira ta taɓarɓare ta lalace. Saboda haka in kana da kuɗi kullum lissafin ka ya za a yi ka ga wannan dalan ta cilla ta matsa. To ko ka san masu irin wannan sana'a hankalinsu ba a kwance yake ba, saboda a yau ɗin nan zuwa gobe kafin garin Allah ya waye wannan dalan za ta iya rikirkitowa ta dawo ƙasa da 1,000. To wani in ba ya sa'a ba sai hawan jinin shi ya tashi. So kai kana nan kana ganin ai wane ya tara, wane ya mallaka, wane yana da arziki, yana can shi kuma cikin zillimi da tashin hankali. Shi yasa kullum babban abin da ake buƙata arziki na Allah. In aka ce arziki a nan shi ake ce ma sa'ada, ba arrizqu ba. Ku bambanta, akwai arrizqu akwai as-sa'ada. Sa'ada ita muke magana a nan. Arziki ba irin na kuɗi ba, arziki na kwanciyar hankali, arziki na ƙarancin matsaloli, arziki na yayewan damuwa da matsaloli, arziki na kare ka daga dukkan fitintunu da bala'o'i da tsautsayi.
Ba arzikin da ya kai a ce sai ka wuce sannan abu kaza zai faru. Allah ya maka arziki, ba ƙaramin arziki ba ne. Za ka je ka kulle gidanka, ka sa sakata ka kulle, ka sa kwaɗo, ka sa sarƙa ka ɗaure, amma wani wallahi a hakan za a je a shiga a yi mai ta'addancin da za a mai. Ba haka ba ne? To amma sai ka ga wani shi kawai ƙyauren zai tura, sai Allah ya masa arziki ya ɗaga mai kafa, ba abin da zai faru. Allah kaɗai ya san waɗanda in dare ya yi ko hadari ya taso kwanan gidansu ke motsawa, to cikin tashin hankali suke da ɗarɗar. Me yasa? Saboda shi ya san abin da ya aje a gidan. Amma kaifa Allah ya maka arziki na kwanciyar hankali, wai a baka ma daidai ruwa daidai kurji, shi ma fa arziki ne. Amma da yawa talaka bai gane haka, yana ɗauka cewa a bashi maƙudai ne, a bashi hamshaƙai ne, ya zama shi ke juyawa, shi ke sawa, shi ke hanawa. To wannan ba shi ne arziki ba. Da shi ne arziki da manzon Allah ya fi kowa kuɗi a duniyan nan sallallahu alaihi wasallam. Amma sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya kwana yana sallah, sai ya kwana ya tashi a gidansa ya zo ya tambayi abinci a ce babu, amma kuma hankalinsa a kwance. Wannan shi ake buƙata, arziki. Allah ya baka arziki na kwanciyar hankali, ya zama babu wata mummunan lalurar da Allah zai ɗauko ya jefa ma 'ya'yanka. Ko ka san akwai wanda duk wata sai an canza ma 'ya'yan shi jini, sai an tafi ƙasan waje an je an canza jini, jinin ya lalace, suna fama da kansan jini, wani kansan ƙwaƙwalwa ke fama da ita, wani kansan idanu ne, wani kansa ga ta nan kai ka ji cututtuka iri-iri. Wata cutan ma wallahi kai ba saninta ma Allah ya hana ka kasanta don ma ka kwanta wato ka zauna lafiya. Wani ciwon ma ka san shi, wai akwai ciwo kaza, shi kanshi arziki ne, ya zama baka ma san shi ba. To amma sai ka ga Allah subhanahu wataala yawa mutane da dama irin wannan arzikin, amma sai mutum ya riƙa tunanin shi fa har yanzu fa ba kuɗi. To ba haka ba ne, kullum ka riƙa roƙon Allah arziki, Allah kai mana arziki duniya da lahira. Malam Ibn Uthaymin ya ce sannan fa'ida ta biyu, duk sanda ka roƙi Allah gafara da safe so 100 da yamma so 100, to kayi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tunda waye aka gaya mana a kullum yana yin istighfari sama da so 70, waye? Manzon Allah. To duk sanda kake yin istighfari a kullum da safe da yamma, to kafa kana koyi ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun ga wannan ke nuna cewa duk mai yin istighfari, duk mai koma zuwa ga Allah a kullum safe da yamma, to wannan mutumin ba shi da matsala. Ko matsaloli ne na rayuwa za su zo mai da sauƙi, ko jarrabawa ce, ko tsautsayi ne, ko wata fitina ce, sai ka ga ‘ya'yanka in ma za a yi rashin lafiya sai ga da an ɗan sai maganin malaria ɗaya an sa an ba da, sai ka ga Allah ya warkar da su. Wani fana nan ciwon kai kawai ake ban labari, duk wata sai ya fita ƙasan nan sai ya je ƙasan waje kawai saboda ciwon kai. Nawa ne kuɗin jirgin, nawa ne fitan, nawa ɗawainiyan, nawa ganin likita, nawa zai kashe wajen ganin likitan da magani. To amma kai da ka ji ciwon kai, ka je in Allah ya maka arziki, ka je ka ɗan baka da wani abin da za ka yi, ka ɗan samu ɗan ruwanka, ka karanta fatiha, ka ɗan shafa, sai ka samu sauƙi. Allah ya maka arziki. Wani da ya ɗauki paracetamol ya sha, shikenan ya kwanta ya bacci, Allah ya mai arziki, ciwon ya warke. To haka abin yake. Wai ka zauna ma haka yadda kake, wallahi ka gode ma Allah, ka riƙa jin cewa arziki ne. Allah kai mana arziki, Allah ka fahimtar da mu girmanka. Shi yasa daga cikin malamai akwai waɗanda suka kawo wannan hadisin a matsayin ishkaliya, suka ce yau jama'a ga abun mamaki, jama'a ku zo ku yi kallon abun mamaki, wai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana istighfari a kullun da safe, a kullun da yamma fiye da sau 70. Manzon Allah wai ba ma'asumi ba ne? Manzon Allah ma'asumi ne. Duk annabawan Allah ma'asumai ne, ba su saba ma Allah, ba sa saba ma Allah cikin zunuban da Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddari sauran bayan Allah suna yi. Ma'asi abin da ya shafi kaba'ir, wasu malamai sun ce ma haddasa ga'ir annabawa ba su yi. To sai aka ce yanzu duk wanda aka ce yayi istighfari ko duk wanda yake yin istighfari, to yana nuna kenan yana aikata sabo. Sai malamai suka ba da amsoshi masu yawan gaske. Daga ciki akwai abin da Imam Muslim ya ruwaito, hadisin al-Agharrul Muzani, Allah ta'ala ya ƙara masa yadda.
Yake cewa lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lallai wani lokaci innahu la yughanu ala qalbi, wani lokaci sai in ji an shagaltar da zuciyata. Hadisin baya cikin inda kuke karanta, na kawo hadisin ne a cikin sharhi. Ya ce wani lokaci sai in ji zuciyata ta ɗan shagala. Wato shagala ba shagala ya bar biyayya ga Allah ba, a'a, shagala ta yadda zai iya yin baƙi. Idan ya yi baƙin nan sai ya koma ya saurare su. Kaga ai ka yi baƙo ma ka ba su kulawa shi kansa ibada ne. To amma darajar manzon Allah sallallahu yana ƙirga wannan, idan ya shagalta da kulawa da baƙi yana ganin wannan zai hana shi ya ciccida ya ƙara kaiwa wani mataki na kamala irin nasa. To ya ce wani lokaci sai in ji irin wannan. Ko kuma a wasu malamai suka ce la yughanu ala qalbi, wani lokaci sai in ji ka san yau da gobe, ko yau da gobe ka san duk yadda kake da ibada ko kake son addini, wata ran kawai sai ka ji ka tashi sai ka ji yau kasala kake ji, ba a samun irin haka. To ya ce wani lokaci yakan ji haka. Annabi ya ce to idan na ji irin hakan, wa inni la astaghfirullah kulla yawmin mi'ata marra, sai in roki Allah gafara a kullum kamar sau 100. Alqadi Iyad yake cewa abin da ake nufi da wani lokaci in ji kaman kasala kasala, ya ce yana nufin wani lokaci manzon Allah sai ya ji ya ɗan taƙaita wajen yawan ambatan da yake wa Allah, wanda a ƙa'ida ta manzon Allah sallallahu shi ambatan Allah a wajen shi jididun wala hairan ne, ma'ana ko da yaushe ne, ba kamar mu ba ne, babu yankewa, kullun cikin bautan Allah yake da ambatan Allah. Yace to idan ya ji wani abu ya ɗan sa shi ya ɗan samu irin rauni-rauni, ba ko rauni can ba, ɗan nauyin jiki ko kasala-kasala, ya ce to sai ya yawaita istighfari. To ya ce to wannan shine ma'anan irin waɗannan hadisan da suke sa annabi ya istighfari, amma ba dan yana aikata saban Allah ba. Jama'a ko kun gane wannan bayanin? Dan haka kakka taɓa tunani cewa wai annabi yana yin istighfari saboda shi ma irin mu ne yana yin zunubi. A'a, ba dan wani zunubi da yake aikatawa ba, face sai dan ya ƙara samun matsayi da kuma kamala a wurin Allah. Wasu malamai suka ce a'a, abin da annabi nan yake nufi yana nufin irin abin da kan bijiro ma zuciya na daga sake-saken rai. Wani lokaci zuciyarka sai ta riƙa riya maka, za ka zo masallaci yau za a yi karatun Riyadu Salihin, sai zuciya ta riƙa ce maka kai dama dai a yi ruwa, kaga ba sai na je ba, ko ka san wani lokaci sai ka ɗan riƙa jin haka, kuma za ka je in kana da niyya, in ba a yi ruwan ba kuma za ka zo, ko ba haka ba ne? Kuma ko da an yi ruwan ma kila za ka zo in kai karatun, to amma zuciya sai ta riƙa sa maka riƙa yin irin waɗannan sake-saken. To kaga ai akwai ɗan abin nan a cikin zuciya, kaga tun da dai ba zunubi ba ne, babu wani laifi. To irin wannan wai wasu malamai suka ce shine. Wasu malamai suka ce a'a, wani lokaci manzon Allah yakan samu natsuwar da tana lulluɓe zuciyarsa. To idan natsuwa da imani ya cika zuciyar manzon Allah dan ya bayyana da haka, kawai sai ya riƙa yin istighfari. Kaga kamala ce, ba wai dan wani zunubi ba. Me yasa yake yin istighfarin? Suka ce dan ya gode ma Allah akan ni'imar da Allah ya yi masa na wannan kamalar da ya samu na imani. Wasu malamai suka ce a'a, wani lokaci kawai manzon Allah yakan ji tsoron Allah ya cika ransa, ya da firgici da razani game da al'amarin Allah, to sai ya shiga istighfari. Kun gane? Kaga dai duka malamai suna ƙoƙarin ba mu fassara da kuma bayanin dalilin istighfarin annabi, ba fa dalilin yana aikata wani sabo ba ne. Mu ne nan 'ya'yan Adamu muke aikata sabo, kuma don haka mu muka fi cancanta mu yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan wasu malamai suka ce kuma duk inda aka samu mutane masu daraja kamar annabawa, waliyan Allah, siddiƙan Allah, sai ya zama suna yawaita istighfari, suna yawaita tsoro zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, to mu sani cewa wannan tsoro ne na ƙara ganin girman Allah da kuma jalalarsa. An gane ko? Amma kan mu taɓa ɗauka cewa na ƙasu ce ko ta waya ce ga manzon Allah sallallahu ta sanya shi yake yin istighfari. Saɓanin mu, babu shakka kowane ɗaya daga cikinmu nan daga hudowar rana zuwa faɗuwar ta yanzu babu wanda bai saba ma Allah ba. Ko akwai wanda zai bai ƙirji ya ce ni ne nan? Akwai? Babu. Sai dai in baka kulawa da Allah, wanda bai kulawa da Allah zai iya da'awan haka. Amma in kana kulawa da Allah, kai ka san daga safiya zuwa yanzu ba a rasa dan wani abu ba, ko ƴar ƙaramar ƙarya ƙarya kai, Ko ɗan ƙaramin harara da idanu kayi, ko ɗan ƙaramin abin nan, wani abu da hannu ko da baki ƙila kayi baka sani ba. Ballantana kuma ya kai ga kayi amfani da hannunka ka cutar da wani, duka za a iya samu. To irin waɗannan abubuwan su suke wajabta mana, suke sanya dalilin da zai sanya a kullum mu yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin kullum cike muke da zunubi. Shi yasa wani hadisi al-Qudusi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana, Ubangiji yana cewa ya ku bayina, ko me ya ce akan istighfari? Ai kun san hadisin, shahararre ne, gashi nan cikin arba'una. Me ya ce? Ya ku bayina, innakum tukhti'una bil-laili wan-nahar. Lalle ga baki ɗayan ku, inji Allah, babu wanda baya saba ma Allah ko da daddare ko da rana. Ko da rana yanzu kayi, watakila ma an ka koma gida in kila kafin ka kwanta za ka yi, watakila yanzu kafin ka fita daga cikin masallacin nan, kila har a masallaci za ka iya saba ma Allah. Saboda haka mu a baibaye muke, a lulluɓe muke da yiwuwan mu saba ma Allah. Sai Allah ya ce kuma ni ɗinnan ni nake gafarta zunubi gaba ɗaya, duk yawan zunubanka. Sai Allah ya sanya sharaɗi, sharaɗi kafin in gafarta muku, fastaghfiruni aghfir lakum, ku roƙe ni gafara zan gafarta muku. So wannan shine babin roƙon Allah subhanahu wata'ala ɗin wannan gafaran, don mu samu wannan gafaran a wajensa. To Allah dai ka gafarta mana. To sai hadisi na gaba yake cewa wa an Abi Hamzata Anas ibn Malik al-Ansari khadimi Rasulillah. Hadisi ya tabbata daga Anas dan Maliki wanda aka fi sani da Abu Hamza. Wato Anas dan Maliki mai hidima ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mahaifiyarsa ta kawo shi tun yana ɗan ƙarami gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce ya Rasulullah ga wannan ya maka hidima. To Anas cikin hadisan da ya ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wannan hadisin da za mu karanta yanzu. Yake cewa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lallahu afrahu bi taubati abdihi, lalle Allah ya fi matukan farin ciki da tuban bawansa. Idan bawa ya tuba zuwa ga Allah, idan bawa ya dawo ya roƙi Allah gafaran abin da ya aikata na zunubi ko na laifi, to Allah ya fi tsananin farin ciki sama da min ahadikum da ɗayanku saqata ala ba'irihi, wanda yana kan raƙuminsa sai ya goce ya faɗo bisa kuskure daga kan raƙumin, ko raƙumin ya yi tutsu ya ainihin turo shi ya faɗo da shi, wa qad adallahu fi ardin falat, sannan kuma ya rasa wannan raƙumin ya ɓace ya bar shi a wurin. Alhali a wata ruwaya akan wannan raƙumin akwai abin farin ciki, akwai abincinsa, akwai abin shansa akan wannan raƙumin, amma raƙumin ya tafi ya bar shi. An gane? To kawai kwatsam yana zaune ya cire tsammani, ba zato ba tsammani ya koma ƙarƙashin wata itaciya yana hutawa, kawai sai ya ga wannan raƙumin gashi nan ya dawo da kayansa da guzurinsa da komai ya tsaya a gabansa. Don Allah wannan bawa wani irin farin ciki zai yi? Kuma a cikin sahara babu gida gaba babu gida baya. Wannan in ya nuna maku wani abu, yana nuna muku Allah yana so mu tuba. Yuridu Allahu an yatuba alaikum. Zaka ji haka Allah yake faɗi a cikin Qur'ani. Yuridu Allahu an yatuba alaikum. Allah so yake ma ku tuban, ya karɓi tubanku. In ka tuba Allah jin daɗi yake, kai lada ma yake bayarwa. In ka tuba daga laifin da ka aikata sai a rubuta maka lada. Wai ladan me? Ladan tuban da ka yi. Maimakon wancan zunubin a goge shi iya shi kaɗai, a'a za a goge kuma a rubuta maka lada. Ka duba karamci irin na Allah subhanahu wa ta'ala. A wani hadisin sai manzo Allah ya ce at-ta'ibu min adh-dhanbi kamar la dhanba lahu. Idan kai laifi sai ka tuba, to ana share wannan zunubin daga littafin aikinka. Shi yasa baya halatta wani ya kalle ka ya ce ga can shine tsohon mai shan giyan nan. A'a, duk wanda ya tuba daga laifi kaman bai taɓa yi bane. Wannan garaɓasan sai Allah. Kana tuba fa shikenan daga laifi, to za a rubuta ka kaman baka taɓa yi ba. To shi yasa ba abin da ya kai daɗin musulunci. A yau duk irin laifin da masu ta'addanci suke yi, Da duk irin zunubin da suke aikata fa yau da za su dawo su tuba, Allah fa zai amshe su, kuma mu ma al'umma za mu amshe su kamar ba su taɓa yi ba. Ka ku manta da hadisin mutumin da ya kashe mutum 99 mana, kai ya ƙara ya cika da na 100, kuma Allah ya ƙaddare bayan tubansa ya mutu a hanya, kuma mala'iku suka zo suna ainihin wato tattaunawa tsakaninsu da mala'ikun azaba da mala'ikun rahama, wanda a ƙarshe Allah ya turo mala'ika ya raba gaddama, ya yanke hukunci cewa wannan mutumin ɗan aljanna ne. Shi yasa mu a musulunci ka tuba, duk abin da kake aikata kar ka ga girmansa. Duk wani zunubi da ka taɓa aikata, kai dai ka ɗaga hannu ka ce Allah na tuba ka yafe ni, kuma ka daina har abada, tare da waɗancan sharuɗa da muka ambata a baya. To lallai muddin ka aikata haka, to shikenan ka hau kan tudun mun tsira, ba kai babu wani lissafi da za a ƙara yi maka, ba wani wanda zai ƙara ce maka to ai wane bai tuba ba, ai wane ya taɓa aikata laifi kaza, an ma shafe shi daga littafinka, ba ma za a riƙa faɗi ba. To Allah ka ba mu ikon tuba. Muttafaqun alaihi, wani hadisin Bukhari da Muslim suka fidda shi. Sai hadisi na gaba, wa fi riwayatin li Muslimin, a wata riwaya ta wannan hadisin wanda Imam Muslim ya fitar da wannan riwayar, yake cewa lallahu ashaddu farahan bi taubati abdihi, lalle Allah shine mafi tsananin farin ciki da tuban bawansa, hina yatubu ilaihi, lokacin da bawan yake tuba. Kaga Allah yana farin ciki da kai ne lokacin da kake tuba. In baka tuba fa, ma'ana mafhumul mukhalafa kenan, Allah yana bakin ciki, yana jin haushinka kenan. Duk mai aikata laifi Allah yana jin haushin shi, amma lokacin da yake tuba fa Allah kuma yana jin daɗi, yana farin ciki. Min ahadikum, sama da ɗayanku, kana ala rahilatihi, sama da ɗayanku wanda ya kasance akan taguwarsa, akan abin hawansa, bi ardin falatin, a ƙasa wacce take sahara, babu gida gaba babu gida baya, fanfalatat minhu, sai wannan taguwar ko wannan raƙumin ya kubuce ya sunce daga hannunsa, ya gudu kenan. Wa alaiha ta'amuhu wa sharabuhu, akan raƙumin akwai abin shansa akwai abincinsa. Fa ayisa minha, ya dawo ya ɗeba tsammani daga ganin wannan raƙumin, shikenan yayi hasara. Ba za ka san matsalan sahara ba malam, sai ka taɓa tafiya a cikin sahara za ka gane wannan hadisin. Duk wani hadisin muna jin shi ne ba ma ganewa. Wani yana ban labari ya tafi Libya a ƙasa, ya ce wallahi saboda tsananin bala'i da zafin rana, na farko dai tafiya ake yi wanda har abincin da ka ɗauko zai ƙare. To idan abincin nan zai ya ƙare, zai zanto daidai da ruwan da zaka sha babu, mutane za su koma fitsari. Wannan kana burin ka ɗan tara fitsarinka ka sha, ba haka bane? Ka tambayi wanda suka tafi a sahara za su baka labari. Ka ɗan samu ka jiƙa makoshinka. Don haka wannan hadisin ba za ka gane fa'idansa ba sosai sai ka taɓa ganin sahara da kuma yadda ake tafiya cikin sahara. Allah ka rangwanta mana. To don haka Allah yake farin ciki duk sanda ka tuba ka dawo zuwa ga Allah, to Allah yana farin ciki da tubanka sama da matafiyin da ke tafiya a cikin sahara, abin hawansa ya ɓace, kuma akan abin hawan nan fa bai da komai face wato abin da ya mallaka duka suna kan wannan abin hawan. Kawai sai ya dawo kuma ya ɗeba tsammani, kawai sai ya ga gashi Allah ya dawo mai da kayansa. Dan Allah wani irin farin ciki zai yi? Eh jama'a, zai yi farin ciki ko ba zai yi ba? To Allah ya fi wannan mutumin farin ciki da kai in ka tuba ka dawo zuwa gare shi. Kun ga wannan yana ƙara nuna mana mahimmancin tuba da kuma komawa zuwa ga Allah, da kuma yadda Allah yake son mai tuba soyayya mai girma, so wacce take mai girma ko soyayya mai girma. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala yana son ya karɓi tubanmu, yuridu Allahu an ya tuba alaikum, ba dan yana da buƙatar mu tuban ba, bai da wata maslaha, babu wata fa'ida da Allah zai samu don ka tuba. In ka tuba fa kanka kaiwa, domin ko ba komai za ka samu natsuwa. Wallahi duk mai aikata laifi, tun daga kan kisan kai wanda shine laifin da ya fi kowanne, har zuwa ƙasa da ƙaramin laifi, wallahi baya cikin kwanciyar hankali. Inda za ka zauna ka tambaye shi zai ce maka wallahi baya cikin kwanciyar hankali. Amma ran da Allah ya taimake sa ya tuba ya shirye ya koma zuwa ga Allah, to ya fi kowa samun kwanciyar hankali.
Shi yasa ba wanda yake cikin ni'ima a rayuwar nan irin mutumin da yake tuba zuwa ga Allah, irin mutumin da baya aikata saban Allah da gangan kuma ya doge da wama akai. Allah ka ba mu ikon tuba. Saboda haka Allah wadatacce ne daga barinmu, in mun tuba kanmu muka yi wa, domin kyautatawa ce. Kuma Allah ya ce in ahsantum ahsantum li anfusikum, duk wanda ya kyautata ya wa kansa, Allah ba zai amfana da tubanka ba, sai dai kai ne zaka amfana. Da haka annabi ya ce fa'ata shajaratan, wannan mutumin da abin hawansa ya ɓace sai ya dawo ya ɗeba tsammani ya samu wata itaciya, fattaja'a fi zilliha, ya kwanta a cikin inuwan wannan itaciyan, wa qad aysa min rahilatihi, shikenan ya cire rai daga ganin wannan abin hawan nasa. Ana nan ana nan, fa bainama huwa kadhalika idha huwa biha, yana cikin wannan yanayin kwatsam kawai sai ga raƙumar a gabansa, qa'imatan indahu, annabi ya ce a tsaye a gaban shi. Haba, sai murna sai farin ciki. Fa akhadha bi khitamiha, sai ya kama linzamin dokinsa ko raƙuminsa kawai ya hau kayansa. To thumma qala min shiddatil farah, to irin wannan farin ciki, ka san idan farin ciki ya same ka wani lokaci sai ka yi subutan baki ma ka faɗi abin da bai kamata ka faɗi ba. To saboda tsananin farin ciki wannan mutumin sai da ya buɗi baki ya ce Allahumma anta abdi wa ana rabbuk, ya Ubangiji daga yanzu kai ne bawana, ni kuma ni ne Ubangijinka, duk irin bautan da kake so in maka ni zan maka. An gane? Ma'ana annabi ya ce akhta min shiddatil farah, har ya kai ga wannan mutumi ya yi kuskure, ya yi subutan baki saboda tsananin ainihin farin ciki. Irin wannan ne malamai suke cewa wani lokaci mutum zai faɗi kalma wacce take ta saɓan Allah ko ta kafirci, amma Allah ba zai kama shi da ita ba saboda ba ya nufaci wannan kalman ba ne. To akwai irin wannan a ci, domin ka ce wa Allah, Allah kai ne bawa, asali waye bawa, waye mahalicci? Kalman ubangijin nan ina so in daina faɗinta, na kasa. Asali wane ne mahalicci, waye bawa? Eh, Allah shine mahalicci, kai ne bawa. To sai ka juya ka ce Allah shine bawan, kai ne ma wal iyazu billah, kai ne wanda kake sama da wal iyazu billah. To kaga faɗin wannan kaɗai kafirci ne, duk wanda ya faɗi wannan ya kafirta, inda ya nufi haka, inda da gangan ya faɗi haka. Amma malamai suka ce kaga ba za a kama shi ba. An gane? To amma mutane duk da haka su riƙa kiyaye bakinsu. Wannan hadisin ya zo ne min babil mubalagha, wajen kaiwa matuƙa na a nuna maka yadda Allah yake farin ciki da tubanka kuma yake jin daɗi da idan ka dawo zuwa gare shi. Shi yasa al-Imam al-Qurtubi da ya zo kan sharhin wannan hadisin sai yake cewa wa hadha mathalun qusida bihi bayanu sur'ati qabulillahi taubata abdihi ta'ib. Yace kaga wannan hadisin misali ne aka buga mana, annabi ya buga mana na irin yadda Allah yake saurin karɓan tuban bawa. Kun gane ko? Yace da kuma yadda Allah subhanahu wata'ala yake gafarta masa kuma ya masa mu'amala irin mu'amalan wanda yake farin ciki da aikinsa. An gane? Saboda in ka kalli abin, ya ce ta fuskan da zaka kalli wannan shine shi mai saɓan Allah ta dalilin wannan saɓan Allah da yake yi, to fa ya faɗa cikin tarkon shaidan, ko bai faɗa ba? Duk mai saɓan Allah zaka ga idan ba Allah ba ne ya taimake shi ba zai iya bari ba. Kai zaka yi ta gani abun mamaki wane yana abu kaza, amma duk wanda Allah ya jarabce shi ko aka jarabce shi da saɓan Allah, to yana shiga tarkon shaidan ne. Kai kana ganin abun ƙarami ne, amma shi kuma ba zai iya bari ba, an jarabce shi, musiba ce. To shi yasa duk ran da Allah ya ceto shi, ya kwato shi, ya azurta shi da tuba, to wannan wani abu ne wanda ya kamata a taya shi farin ciki. An gane? Saboda Allah ya taimake shi, ya kwato kanshi daga tarkon shaidan, ya fito daga shi'umcin Iblis, ya kuɓutar da kansa daga kurkukun shaidan, kuma ya tseratar da kansa daga halaka wadda dab yake da ya shiga wuta ta dalilin wannan. Dan duk mai aikata sako ƙarshensa wuta zai tafi ba, dan ka sani.
Duk wanda ya saka wa zuciyarsa ragama akan abin da yake aikata, to ya tabbatar da cewa fa ba abin da zai hana shi shiga wuta in bai tuba ba. Kuna gane kuwa? Dan hanyar shiga wuta shine hanyar kafirce ma Allah ko saba ma Allah. So in bai kafirce ma Allah ba, amma ya saka wa wato ransa linzami akan ta aikata kowane irin abu da take aikata, to ya tabbatar da cewa hanyar wuta ya kama. To amma ran da Allah ya kwato sa, shi da kanshi sai ya ga canji a rayuwarsa, domin farin cikin da zai shiga farin ciki ne wanda yake ba shi da misali kuma ba shi da kama. A Sheikh Ibn Uthaymin yake cewa kaga wannan hadisin yana nuna mana kenan idan mutum ya yi kuskure cikin wani zance cikin zantuka, ko da wannan zancen zance ne na kafirci, sai harcensa ya yi maza ya faɗi wannan kalman alhali ba haka yake nufi ba, to ba za a kama shi da shi ba kamar yadda na ambata. Ya ce kun ga wannan mutumin gashi ya faɗi kalman kafirci ƙararra, duk wanda ya ce Allah kai ne bawa ni ne mahalicci, ya zama abin da ya zama fa. To amma sai Allah ya kaddari cewa tunda kuskure yayi, sai Allah ya kau da kai daga wannan kuskuren. Amma baya nuna wani yau in yayi da gangan fa Allah zai kama, ba zai kama shi ba. Kar ka ji cewa an ce ga wani ya faɗa haka, kai ma sai ka faɗa. To ka yi ganganci dan kai da gangan kai, shi kuskure yayi. Jama'a kuna gane? Shi yasa ta wannan malamai suka fitar da wani hukunci na fiƙihu, shine da wani zai zagi wani bisa kuskure, kamar yaya? Yana so ya faɗi wata magana ga wani sai ya zagai. Ko kun dai gane, ban son buga misali ne, kun dai gane. Zai iya yiwuwa mutum ya kuskure ya zagi wani a bisa kuskure ba tare da yana nufin zagin ba. Malamai suka ce ba za a kama shi da wannan laifin ba. Suka sake fitar da wani hukuncin cewa da mutum zai saki matarsa, an gane, matukan ba da niyyar sakin yayi ba, to bata saku ba. An gane? Ya kama hannunta sai ta ce sake ni, sai ya ce to na sake ki, sai ce yawwa dama ka sake ni, dama ina jira ka sake ni, sai ya ce to ai ban yi niyya ba, ina nufin na saki hannunki. Kun gani? Bata saku ba saboda babu niyya, innamal a'malu binniyat. Ko kuma yana da bawa ya ce ya yanta bawan shi bisa kuskure, bawan bai yantu ba. Ko motarka a bisa kuskure kana so ka ce na baka aro, sai ka ce to na baka kyauta, sai ce shi ke nan ku ka ce ka ban kyauta, a sai ce kuskure ne, so nake in ce na baka aro. An gane ko? Malamai suka ce duka wannan za a tattara shi ƙarƙashin abinda mutum bai yi niyya ba, Allah ba zai kama shi ba, sai ya koma a matsayin lagwul yamin. Lagwul yamin ko shine wanda Allah yake cewa la yu'akhidhukum Allahu bil lagwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima kasabat qulubukum. Abinda ka daura niyya a cikin ranka akan aikata shine Allah zai kama ka da shi. Amma fa banda mai izgilanci, suka ce duk wanda yayi wani abu ne ya faɗi wata kalma na izgilanci ko wasa yake ya kafurta. Saboda ai Allah ya ce wala in sa'altahum la yaqulunna ko la yaqulunna innama kunna nakhudu wa nal'ab. Sai Allah ya ce qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastazi'un la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum. Irin masu yin fina-finan nan a ɗauko ƙur'ani ana izgilanci, ko irin masu kwaikwayon maganan wani ya je ya faɗi wata magana ta kafirci, ko wani mai karkataccen aƙida, ko kafiri, ko wanda bai da addini, ko wanda yake ɗan shi aka faɗi irin abin da yake faɗi da nufin izgilanci da wasa, to ya hau kanka wallahi. Shi yasa a kiyaye. Dan akwai masu yi, akwai wanda shi ƙoƙari kullum ya ga yana kwaikwayon mutane. Irin masu shiga Facebook, TikTok ɗin nan za ka yi ta ganin su masu izgilanci da addini, ko ba ku ganin su? Ya yi rawanin ƙarya, wai shi ya zo ya tsaya ya ɗauko ƙur'ani ya riƙe, wai an ce za a turo malamai a kan mumbari, idan suka ce ka a yi zanga-zanga sai ya zo ya tsaya, sai a nuna kamar gashi na an turo shi, ga kuma ƙur'ani a hannun shi ya faɗi. To la ta'tadiru. Duk abin da ka yi in dai na izgilanci ne ya danganta da girman abin, in ya kai ga barin addini wallahi ka bari, ba ruwan Allah. Shi yasa mu kiyaye. Shi mai izgilanci ko ya yi nufin abin da yake faɗi ko bai yi nufi ba za a kama shi da shi. Saboda ai abin da ya faru dalilin saukan ayan, ai wasu munafukai ne za a tafi yaƙi a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai suka tafi suna cin zarafi, suna cin naman sabon annabi, suna cewa waɗannan mahaddata alƙur'ani da ka gansu su ne matsorata wajen yaƙi, masu ƙatoton ciki, masu kaza kaza.
To kaga nan zaka gane hatta maganganun da mutane suke faɗi sai sun yi hattara. Malaman nan kaza kaza, ko mutane ba sa faɗin kalamai miyagu game da malamai. Shi malami yana da matsala, taɓa malami, taɓa malami matsala ne wallahi. Shi yasa da daɗewa Ibn Asakir yake cewa luhumul ulama'i masmuma. Shi malami ka zauna kana faɗin malam yayi kaza, malam wane yayi kaza, wallahi dafi kake kwankwada kake anta yawo cikinka. Sai ya ce wa sunnatullahi fi hatki astari muntaqisihim ma'luma. Sunnan Allah game da cin zarafi da wulaƙanta da tona asirin masu cin zarafin malamai sananniya ce a tarihi. Saboda haka wani sai ya zauna kullum malamai sun lalace, sai ya kafa kyamara. Eh, malamai su suka ce a yi kaza, malaman nan su suka ce a yi kaza, gashi na yanzu suka jefa mutane akan kaza. A'a, ka ji da kanka malam. Shi ma malamin an je lahira yana neman mafita ne, tsira yake nema. Dukkanmu da ni da ku fa duk neman hanyar shiga aljanna muke yi. Wai dan na zauna a gaban ku bai nuna na fi ku. Yana da kyau ka gane wannan. Shi malami yakan zama madubi ne wajen ya nuna maka aikin alkhairi. Idan aka samu tasgaro da kuskure tare da malami, kar ka kafa hujja da wannan ka ce to ai shi kenan kawai addinin ma ya samu matsala. Ba ruwan addini, addini yana nan. Da haka duk wanda ya aikata isgilanci ga addini, to shi wannan babu maganar uzuri ya zo ya ce wai wasa yake. To su ne Allah ya saukar da wani ayyuka la ta'tadiru innama, ai cewa suka yi innama nakhudu wa nal'ab, muna hira ne dan mu rage wato tsawon hanya. Ka san ana tafiya ana dan hira sai a tafiya mai tsawo ma ba a sani ba. Wai sai suka ce kawai muna dai kawai faɗi ne, ba haka muke nufi ba. Shine Allah ya saukar da yake cewa to ƙarya suke, kad kafartum ba da imani, kun zama kafirai. Wa ana Abi Musa, Allah ka shirye da mu. Shi yasa mutane mu riƙa kiyaye bakunan mu. Wa ana Abi Musa Abdullah bin Qais al-Ash'ari radiyallahu anhu anin nabi sallallahu alaihi wa sallam qala, hadisi ya tabbata daga Abu Musa al-Ash'ari, Abdullahi dan Qais shine cikakken sunan Abu Musa. Allah ta'ala ya ƙara masa yadda, ya ji daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce inna Allah azza wa jalla yabsutu yadahu bil layl liyatuba musii'un nahar. Lalle Allah a duk dare yana shimfiɗa hannayensa masu albarka. Duka hannayen Allah dama ne, kilta yadayhi yamin, kamar yadda Annabi ya gaya mana. Shi Allah hannayensa duka dama ne, bai da hagu. To hannayensa masu albarkan nan a duk dare Allah yana shimfiɗa su domin wanda ya saba ma Allah da rana ya tashi da daddare ya nafila raka'a biyu, ko ma bai yi nafilan ba ya ce Allah na tuba ka yafe ni. Wa yabsutu yadahu bin nahari, kuma da rana ma Allah yana shimfiɗa hannayensa masu albarka li yatuba musii'ul layl, domin wanda ya saba ma Allah cikin dare ya tuba zuwa ga Allah. A kullum haka Allah yake. To ya kai bawan Allah, shin ka amintu ne daga zunubanka da har za ka tashi daga masallacin nan ka tafi gida, wani ma ko addu'an kwanciya bacci bai iyawa, ko babu su? Zai je kwanta ne, ba zai taɓa yin wani abu na roƙon Allah gafara ba a cikin dare, ba zai taɓa tashi ko da nafila raka'a biyu yayi ba a cikin dare. Wataƙila ma sallan asuban ma ba zai ba sai gari ya waye rana ta hudo. Kaga akwai matsala. Ko ko a'a, da rana abin da ka aikata cikin dare, wala Allah ka saba ma Allah baka sani ba, da rana ma fa Allah ya shimfiɗo hannayensa masu albarka don ka tuba. Wannan ke nuna maka Allah yana son mu, yuridu Allah an yatuba alaikum. To amma wani tun daga safe har rana ta faɗi ba zai iya buɗan bakin shi ba ya ce astaghfirullah. In ka ji ma ya faɗa haka to izgilanci ne, don zai aikata wani laifi ne sai ya ce kai Allah na tuba amma dai kaza. Allah ya kyauta. Manzo Allah ya ce hatta tatlu ash-shamsu min maghribiha. Haka Allah yake karɓan tuban bayansa da daddare da rana, ba zai daina ba har sai rana ta hudo daga mafaɗanta. Yaushe ne rana ta hudo daga mafaɗanta? Sauran kwana uku da tashin alkiyama. Shine ayar da Allah yake cewa yawma ya'ti ba'du ayati rabbika la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imaniha khaira qul intaziru inna muntazirun. Ranan da wani abu na ayoyi na tashin alkiyama na ƙarshe-ƙarshe zai bayyana, wanda daga shi sai tashin alkiyama, shine ran da za a wayi gari rana maimakon Ta hudo daga gabas, sai a ga ta hudo daga yamma. To daga ranan ba wanda zai ƙara cewa Allah na tuba ka yafe ni. An fahimta? Kuma dama duk wani wanda ma zai tuban, Allah ya riga ya gama ɗaukar, ya ɗauki rayuwarsa. Don za a yi tashin kiyama ne, in ji manzon Allah, akan mutanen da suka fi kowa lalacewa, suka fi kowa sharri a doron ƙasa, suka fi kowa fanɗarewa. Babu sauran ma mai istighfari, duka ire-iren shi ne. To Allah ka tsare mu. So kun ga wannan hadisin, a mala ya ce rawahu Muslim, shi ma yana ƙara nuna mana mahimmanci da kuma falalan bawa ya tuba zuwa ga Allah. Bari mu cika da hadisi ɗaya ko? Ina tsammanin lokacin ya matso ko? Ko da saura? Yawa, to bari mu ƙara hadisi ɗaya sai mu tsaya. Hadisin da za mu kwana a kansa shine hadisin Abu Abdurrahman Abdullahi bin Umar, shine ko? Hadisi biyu ma ya kamata mu ƙara. Hadisi biyu ya kamata mu ƙara don wancan mai tsawo ne. Hadisin Abu Huraira yake cewa, kuma shi ma irin hadisin baya ne, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man taba qabla an tatlu'a ash-shamsu min maghribiha, duk wanda ya tuba kafin rana ta hudo daga yammacinta, yaushe kenan? Gab da tashin alkiyama ko? Taba Allahu alaihi, in dai lokacin bai yi ba to Allah zai karɓi tubansa. Wannan ke nuna duk sanda ka tuba Allah zai karɓi tubanka. Wa inni laghaffarun liman taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada. Shi Allah kullum a shirye yake. Nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim. In dai ka tuba Allah zai gafarta maka. Sai hadisin da za mu tsaya kansa, wanda shi ma yana ƙara nuna mana duk sanda ka tuba Allah zai karɓi tubanka matuƙar rana bata hudo daga mafaɗanta ba. Shine hadisin Abu Abdurrahman Abdullahi dan Umar dan Khattabi anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, annabi yake cewa inna Allah azza wa jalla yaqbalu tawbatal abdi ma lam yugharghir. Lalle Allah madaukakin sarki yana karɓan tuban bawa matukan bai kai gargara ba. Yaushe ne gargara? Shine lokacin da mutum yake kakari, yana gab da zai mutu, gab da za a zare masa rai, baki ya fara kumfa, ya fara ganin alamun tafiya. To lokacin ko ya ce ya tuba, Allah ba zai karɓi tuban shi ba. Kamar irin tuban da Fir'auna ya so yayi, to Allah ba zai karɓa ba. Shine Allah yake cewa walaysat at-tawbatu lil ladhina ya'maluna as-sayyi'ati hatta idha hadara ahaduhumul maut qala inni tubtu al-ana walal ladhina yamutuna wa hum kuffar. Allah baya karɓan tuban mutum biyu, wanda ya ga mutuwa da kuma wanda ya mutu yana kafirci. Wayannan Allah ba zai karɓi tuban su ba. An gane ko? So kaga waɗannan hadisai duka suna nuna mana Allah dai shi ba zai sauya ba, yana nan a shirye yake karɓi tubanmu. To ya Ubangiji, muna tuba zuwa gare ka, muna roƙonka da ka gafarta mana, ka yafa zunubanmu, ka kusantar da mu zuwa gare ka, ka ba mu ikon tuba zuwa gare ka, ka yafe zunuban da muke aikata dare da yini, kar ka kama mu da abin da wawayen cikinmu suke aikatawa, ka zaunar da mu lafiya a wannan ƙasa, ka ba mu arziki mai yawa da albarka. A nan zan dakata sai Allah ya raya mu ya kai mu mako mai zuwa. Wa subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum.